Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.
Assalamu alaikum, barkamu da haka, sanin karkanci da kwacin samun shirin. Sakon da mijin Laila Usman ya tura mata, har yanzu ku soya tsakanin Maimuna da Gwanja. Kamar yadda ku sani, a satin nan ne ake tattauna batu kan rikicin Laila Usman da ƙawarta Sadiya Marshall. Da Sadiyan ta fito tana yi wa Laila tonon silili, da wasu ke ganin hakan zai iya taɓa martabar aurenta. Sai dai a yayin da wuta ke ci gaba da kunnuwa ne, Laila Usman ke murnar zagayowar ranar haihuwarta. Na cikin alfahari mijin nata mai suna Honorable Yusuf Adamu Gagdi ya tura mata da saƙon kamar haka. A wannan ranar taki ta musamman, ina da bakin magana don isar da kyakkyawar godiya da Allah Subhanahu wata'ala da ya halicci irin wannan halitta ta musamman kuma mafi muhimmanci. Take irin wannan dutsen mai daraja wanda ke haskaka rayuwata kuma yana ƙara ma'ana ga rayuwata. Kin yi imani da adalci na zamantakewa. Kin kasance mai murya ne da bege ga waɗanda aka zalunta da marasa gata. Ba zan iya samun wacce tafi ki dacewa ta sanar da ni kima a rayuwata ba. Ina miki fatan rayuwa mafi kyau da za ta ci gaba a irin wannan bikin cika shekaru 38 na haihuwarki. Matata, masoyiyata, ki ci gaba da kasancewa matar da na haɗu da ita kuma na kamu da ita yayin da nake ci gaba da addu'ar cewa soyayyarmu ta ɗore ta ci gaba da toho a cikin zukatanmu. Barka da zagayowar ranar haihuwarki, Laila Ali Usman Gagdi, sarauniyar al'ummata, da fatan Allah ya ƙara shekaru masu albarka cikin ƙoshin lafiya. Wannan saƙon ya yi matuƙar burge mutane, kasancewar da labarin rikicin nata da Sadiya ya yi yawa a kafar sadarwa, da fatan Allah ya ƙara ba su zaman lafiya, amin. A nan kuma mutane na ci gaba da bayyana ra'ayinsu kan wani bidiyo da tsohuwar matar Ado Gwanja Maimuna ta wallafa a shafinta na Instagram tare da rubuta: "Min kara, na gode sosai waɗanda suka zo min bikin yayana da waɗanda suka yi addu'a, na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. An yi taron lafiya an gama lafiya." Sai dai a cikin bidiyon da ta wallafa, mafi akasari tsohon mijinta Ado Gwanja ake nunowa. Nan fa mutane suka cika da musu addu'ar Allah ya daidaita tsakaninsu, kasancewar ya da ke tsakaninsu. Chest of Andy Mo ta ce, "Masha Allah, wallahi kin yi kyau da baban Nur. Ban taɓa ganin waɗanda suke burge ni ba kamar ku, Allah ya tabbatar muku da alkhairinsa." Official Mustibo Sele ya ce, "Masha Allah, min da wala kina burge ni, kaga daɗin wayewa kenan. Babu ruwanki kin ɗau komai ba komai ba ne. Baba Ado, kai ma Allah ya sa ka mayar da Minar ɗakinta ta je a amarya." Nas Zainabu ta ce, "Wallahi Ado Gwanja yana son ki, Minar ɗan auta. Ubangiji Allah ya daidaita tsakaninku." Da fatan in kuma ta shine alkhairi, Allah ya daidaita tsakaninsu. In kuma rabuwar ita ce alkhairi, Allah ba ta mafi alkhairi a rayuwarta. Amin.
Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe.